A cikin maƙotanmu nake zargin sun ɗaukar min.
Kana gani saboda a zauna lafiya ba dama ka yi magana.
Idan yana ɗauko kayan ana zuba masa ido, hakan na nuna cewa ana mara masa baya wajen lalacewa.
Domin tun yana tsintuwar kuma zai kuma ya je dinga ɗauko abu kuma da gangan.
To ko waye wannan? Idan mun nutsa cikin shirin aji. Ita kuwa hukumar Hizba cewa ta yi, ya wajaba ta yi wa rundunar sojojin ƙasar nan godiya.
Inda muka je muka kama mutane wajen 26, mata 14 da maza 12.
To ko akan me? Muna kuma tafe da fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana, amma idan mun shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai amma a takaici.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa 'yan wasan kwandon ƙasar nan mata kyautar dala 100,000 kowannensu da kuma lambar girmamawa ta OON sakamakon nasarar da suka samu ta lashe kofin gasar Afirka, wato Afro Basket, tare kuma da baiwa masu horar da 'yan wasan dala 50,000 kowannensu. Wannan da yana zuwa ne kwanaki kaɗan bayan shugaban ya baiwa 'yan wasan ƙwallon ƙafa mata kyautar dala 100,000 da lambar girma. A nan kuma mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ce akwai buƙatar ma'aikatar raya karkara da tsara birane ta jihar Kano ta ƙara sanya idanu akan ayyukan da ma'aikatan gwamnati suke ciki a karkara don ƙara inganta walwalar al'ummar yankunan. Sarkin ya bayyana hakan ne a lokacin da kwamishinan ma'aikatar raya karkara da tsarin birane ta jihar Kano Dr. Abdulkadir Abdulsalam tare da rakiyar tawagarsa suka kai masa ziyara ranar Litinin a fadarsa. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta buƙaci ƙananan hukumomin jihar guda 44 da su hanzarta kammala ayyuka daban-daban da aka basu na naira miliyan 300 domin samun damar karɓar tallafin kuɗi na gaba cikin lokaci. Wata sanarwa da Aminu Bello Sani, jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ƙananan hukumomi, ya fitar ta bayyana cewa mai taimakawa gwamna kan harkokin ƙananan hukumomi Alhaji Bashir Abubakar Yaro Galadima ya jaddada muhimmancin kammala ayyukan lokacin da ya kai ziyara ta duba ci gaban aiki a ƙaramar hukumar Gabasawa. Ya kuma ce gwamnatin jihar Kano na da niyyar tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗaɗe yadda ya dace don amfanin al'umma. Aminu Ahmad Abbas daga sashin labarai.
To sannu da ƙoƙari mai labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu mata da yayansu suka tsinci tulin daloli da saifa, aka ce a yi cigiya amma suka ƙeƙesa ƙasa suka ce ba za a yi ba domin rabon zakarsu ne Allah ya kawo musu. Tare da jakadiya Fatima Adam Abubakar.
Za mu fara ne da saƙon ɗan Haru inda yake cewa ha ha talauci kenan. Sai kuma Hanan Muhammad Zango inda take cewa Allah ya kyauta, amma gaskiya kam wannan ba tarbiyya ba ce. Shi Kwalawan ji tsamiya cewa yake ta leƙo ta koma. Sai kuma Munir Jibrin inda yake cewa tabɗi jan ga samu ga ƙoshin yunwa, Baba Suda Allah ya sa mu dace. To bari mu je ga ra'ayin Abubakar Abdulmunir inda yake cewa o Allah Ubangiji ya bamu masu albarka. To idan muka je ga saƙon Rabi'atu Sulaiman cewa take ha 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 Allah sarki, ina ma sun haƙura sun bayar. Za kuma mu je ga saƙon Adam Iliyasu Adam, Baba Suda zance ya lalace, ka ji matsalar son zuciya. Ita kuwa Walida Idris bayyana saƙonta take da cewa ha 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 wallahi sun min daidai. Sai kuma ra'ayin Na'ima Ahmad inda take cewa ayya yan uwa mata, an ga samu an ga rashi, to daman duk dukiyar da ba ta halak ba ai bai dace mu ci ba. To bari mu karkare da saƙon Abdulrazak Dan Koli inda yake cewa ha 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 to Baba Suda ai daman an ce son zuciya bacinta, Allah ya kyauta.
An gaida Fatiti. Jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci zai duba ne kan yadda ake samun wasu yaran kan ɗauki wani abin amfani da sunan tsintuwa ko kuma sibaran na bayye su shiga da shi gidansu, maimakon kuma a ce an tsawatar musu ko kuma an koro su waje domin su mayar inda suka ɗauko, sai kawai a kau da kai a bar su ci gaba da sha'aninsu. Wataƙila kuma masu abin na can na neman sa ruwa a jallo. Irin wannan lamari dai kan faru ne a makarantun yaran na boko ko na islamiyya ko kuma a unguwa idan an aike su, ko kuma idan sun fito wasa ko sun shiga gidan makota, ko kuma idan an je wata unguwa da su kamar biki ko suna ko kasuwa ko kuma wani gida da aka yi rasuwa. Sukan dai yi awon gaba ne da abubuwa kamar haka: abin rubutu wato fensir ko biro ko littafi da ake rubutu a cikinsa ko wanda ake karantawa wato textbook. A wani lokacin ma warin takalmi ko kuma duka kafa biyun sukan ɗauko, wani lokacin kuma kuɗi za a gansu sun shigo da shi ko wani abinci kamar biskit ko alewa da dai sauransu. Kuma idan suka ɗauka ɗin ba sa zamewa ko ina sai su nufo gida. In kuma masu wayo ne sukan ba wasu ajiya, musamman suna tsammanin za a iya yin caji ko kuma a cigiyar abin. Duk da ba tare an zama ɗaya ba, a wasu lokutan wasu gidajen kan tsawatar su kuma fatattaki yaran, amma wasu kuwa sai su shiru abinsu. To hannu guda dai wasu na ganin barin yaran sakaka ba tare da an tsawatar musu ba idan an gansu da wani abu hanya ce suka ɗauka ɗoɗar ta lalacewa ko kuma ta zama manyan gurɓatattu a nan gaba, hatta kai jallin da za su addabi mutane kamar yadda ake gani a yanzu. Dangane da batun ne jakadan Suda Ma'azu Musa Ibrahim ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin yaran.
Idan iyaye suka fuskanci yaransu sun taho da wani abun da ba nasu ba gida, suna tambayar sa ina suka same shi kuma su umarce su da su mai da shi.
Eh to, amma wani lokacin ai su yaran idan tun farko suka ɗauko wannan abin sukan ɗauka da tunanin me za su yi da shi.
Sukan ɗauka ne da tunanin abun wasa ne.
In kuɗi ne fa?
In kuɗi ne sai su kashe.
Suna ɗauka don sun suka ta abun wasa ne.
To idan kuɗi ne kuma fa?
Sai sun je sun nuna iyaye sannan su kashe.
In suka koma gida, to in aka tambaye su a gida sai a ce me yasa kuka ɗauko, sai su ce tsinta suka yi. In kuɗi ne kuma sai su kashe.
Da yake ne abu ne mai cin rai a ce bayan ka sai wa yaronka abin da zai amfani da shi a makaranta ko a gida, ko kuma a'a kai ne a kan kanka ka sai abin domin kai amfani da shi, amma ƙaura iwan bai ka neme shi ka rasa, wato dai ya yi ɓatan dabo, wanda a wasu lokutan ake zargin 'ya'yan makota ne ke yin awon gaba da su. Jakadun Suda Fatima Adam Abubakar da kuma Sa'adatu Habib Lawan sun jiyo mana ta bakin wasu daga cikin matan da suke zargin yaran makotansu ne ke yi musu ɗauke-ɗauken.
Akwai wani lokaci da na shanya mayafi na a waje, da na zo kwashe kaya ban gaishe ba kwata-kwata. Gashi kuma mayafin wallahi mafi soyuwa ne daga cikin kaya na. Na ji takaici sosai na ɗauke mayafin nan wallahi. Ni dai ban zargi kowa ba tunda ban kawo wani zai ɗaukan min ba gaskiya, tunda ina yi in zo in kwashe, amma ranan kawai sai na ga ban gan shi ba.
Na ajiye marfin tukunya na a cikin gida, na neme shi na rasa sakamakon yara masu shigo min gida. A gaskiya ni ina zargin su, amma ban tabbatar ko su ɗin ne suka ɗauka ba ko kuma ba su ba ne ba, kuma ba halin yin magana.
Ba yanda ba a samun irin wannan matsalolin. Kayan ka yawanci duk su dinga fata. Kin ga kwanaki ma na kai wanki haka duk kaya na suka bata. Kuma ya na yi haƙuri na yi. Kuma wanda kake tare da su duk gaba ɗaya dai gashi nan sai haƙuri ana cutar da mutane. Kayan ka gashi nan kana gani, saboda a zauna lafiya ba dama ka yi magana ka ce kayan ka ne.
To koya abin yake a wajen iyayenmu na dauri? Tunda dai ana ganin tarbiyyar irin ta da da ta yanzu ba faɗaya ba ce, domin a da ƙiris aka ji ba fasa bari sai sun bi ba'asi. Hakan ce ta sa jakadun Suda Zulaiha Haruna Shamaki da kuma Abida Suleiman Mai Labule suka jiyo mana ta bakin dattawan irin na da.
A da idan yaro ya ɗauko abu ya shigo da shi, mukan anshewa mu ce ka kawo a ajiye. Idan mun ji me shi mu bashi, ko mu ɗauka mu kai makota mu tambaya mu ce me shi gashi. Idan ba a ga me shi ba sai mu ce to ka saka. Idan me shi ya gani ko da ka tafi ya ce nashi ne, kakkace naka je ka bashi abin.
Kun idan suka ɗauko kayan mutane muka gansu da shi, korarsu muke yi, mu ce ku je ku yadda shi, fita da shi, shi kenan kalas.
Eh to mu gidanmu gida ne na jama'a, ana islamiyya, ana makarantar alƙur'ani, ana wazifa. Mu rigimar mu akan takalmi ce. Idan suka ɗauko takalmin wani sai mu ce to su fita su cikiya. Idan aka zaga duk maƙotan nan ba a gan shi ba, to sai mu ce su sa, in me shi ya gani ku bashi abinsa. Amma an kuka ja rigima za a haɗa ku da yayyansu. Tunda yana gida ai ba a san na waye ba, yana ajiye. Idan kuma suka sa da sun sa kuma sai kiga Allah ya fito da me shi.
Da yake batu ne na ɗabi'a, kowa da irin tasa, to shin ko masu wace irin ɗabi'a ce suke aiwatar da irin waɗannan abubuwa? Tambayar kenan da jakadiyar Suda Zainab Abdulkadir Sha'aibu ta miƙa wa masanin halayyar ɗan adam ɗin nan na Jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo.
Duk abin da ka ga yaro yake yi, wato daga al'umma ko daga gidansu ya ga ana yi ko kuma yana yi aka ƙyale shi, mutum ba zai zo ya fara wata ɗabi'a kawai haka kawai ba. Wataƙila yana ganin yanda ɗabi'a yake a cikin al'ummarsa da yanda ake zuwa kawai mutum ya ga abu ya ɗauka, tun daga kan cewa tsuntuwa ya tsinci kaza ya tsinci kaza, wanda kuma idan aka bibiya za ga wani abun ma ba tsuntuwa ba ne, ajiya aka yi mutum ya ɗauka. Saboda haka yana da kyau iyaye su kula da irin wannan. Duk sanda ka ga yaro ya ɗauko wani abu, ko da kayan wasa ne, in ba nashi ba ne, ka tuhume shi, ka bibiye shi, kuma ka tabbatar da cewa ka mayar da wannan abun inda ya ɗauko, kuma kai mai faɗa. In ta kama ma a yi mai hukunci, ya danganta da shekarun hukuncin, in ya kai a yi mai hukunci sai a yi. Da wannan ne kake taimakon yaro ka agaza rayuwar shi ta inda zai zo ya zauna lafiya nan gaba.
Masu iya magana daina cewa tarbiyya takan fara ne daga gida. Hakan yasa jakadanmu Adam Abubakar Indallahi ya tuntuɓi Malam Ali Ɗan Abba kan yadda ya kamata a ce an ba wa yaran tarbiyya tun suna ƙanana, amma a mahangar addinin Musulunci.
Tarbiyyar yaran nan wajibi ne akan dukkanin wani mahaifi ko mahaifiya. Ba daidai ba ne ɗanku ya je ya ɗauko wani abu daga waje ya kawo shi kuma sannan ku zuba masa ido, wannan kun mara masa baya akan lalacewarsa. Domin tun yana tsintuwar kuma zai kuma ya je dinga ɗauko abu kuma da gangan. Allah ya magana ko anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kanku kuma ku tseratar da waɗannan iyalai naku daga wuta. Wannan ita ce hanyar da Malam Abdullahi dan Abbas ya yi magana, wajibi ne ku dinga umarta su kuna hana su. Duk ɗan da ya ɗauko wani abu ya shigo da shi gida, to lallai a yi masa umarni ya mayar da shi. Dan abu ne na cigiya a nuna masa ya je ya cigiya domin ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan kuma ba na cigiya ba ne, wani abu ne na shirme, ya je yadda shi. Maganar cewa ya aro ko an ba shi ajiya, wannan dai yana daga cikin abin da zai wofantar da shi. Amanan nan da Allah ya ba mu, mu kula da ita, mu tsare ta, mu tarbiyantar da ita, domin me? Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambaye mu akan wannan amana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Lallai fa. To wannan dai shine jigon rahotannin namu na wannan lokaci wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma jakada Amar Gazali Yakubu ya tattaki zuwa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayinku da ya tsakuro.
Abba Jesa inda bai ce la shakka Baba Suda hakan yana faruwa a mabambantan lokuta, musamman a yanzu da yanayin rayuwa ya yi tsada, kowa burinsa ya samu abin duniya kuma ta kowace irin hanya. Muna addu'a Allah ya gyara mana zukatanmu. Ali Ibrahim dan Hassan ya ce yana da kyau iyayenmu mata da maza ku ji tsoron Allah, ku tuna da ranar gobe kiyama, domin Allah zai tambaye ku amanar da ya ba ku ta 'ya'yanku. Domin babu laifi idan ka ga yaro da wani abu da ya shigo da shi gida ka tambaya. Domin sau da yawa laifin iyaye ne da yara suke taɓarɓarewa. Malam Musa Rafin Kuka ya ce sakacin iyayen zamani mana, duk abin da yaro ya daidai ne a wajen su, wai kar su ɓata masa rai. Sun ɗauki soyayyar duniya sun ɗora masa, amma akwai ranar ƙin dillanci. Yar masu gari Firdausi Ibrahim Na'ibawa take cewa son zuciya ne ke kawo haka. Ba su san cewa suna ‘ya'yansu illa ba, saboda hakan zai iya sa yaro ya fara dogon hannu akan kayan al'umma. Alade shi kiyaye. Abdullahi Walizawa ciki ya ce wannan haka yake Baba Suda, aiko shakka babu idan yaro ya shigo da wani abu gida kuma kun san ba nasa ba ne. Tam kamar kuna koya masa dan hali ne. Ya kamata iyaye ku kula da amanar da Allah ya baku. Daga nan sai ya ɓata rai, alaman ya ji haushin wannan al'amari. Aliyu Ibrahim dan Hassan ya ce san zuciya ɓacin zuciya. Iyaye babu laifi dan ka ga yaro da wani abu a cikin gidanka tuhume shi, ina ya samo shi ko nawa ne ne. Kai dai ka bashi ilimi da tarbiyya mai amfani, wannan shine mafita a gurinka. Allah ya yi wa yara manyan gobe albarka ya barkaci rayuwarsu. Abu Abdullah Yakubu Sharaɗa ya ce ai son zuciya ne kawai da kuma rashin sanin haƙƙin da Allah ya ɗora wa iyaye, shi yasa ba a tambaya. Maryam Dali ta ce wannan son zuciya ne, haka kuma sun yi wa yaransu babbar illa ne, kuma iyaye sun yi sakaci inda suna nuna halin ko'in kula akan haka, ya kamata iyaye a farka a kula da yara. Aminu M Hussein Magashi ce tsabagen son zuciya ne mana, kuma waɗannan iyayen ba sa son wani ya taɓa na 'ya'yansu. Allah dai ya gyara mana halayenmu. Khadija Ishaq ta ce wannan son zuciya ne, Allah kuma ya kiyashe mu da shi. Halifa Yelo Kure ya ce wasu iyayen suna tambayar yaran idan sun shigo da abin da ba nasu gida ba, suna cewa su je su mai da shi, wasu kwa sai su yi biris su ƙyale su duk da sun san ba nasun ba ne, wanda hakan babban kuskure ne ga tarbiyyar yaransu na gida a nan gaba. Daga nan sai ya dago mana hannu ya cikin kura abinsa. Zakariya Murtala a jiya zuciya yayi ya dafe haɓa, daga nan kuma ya sa dariya, ya ce abin da ke faruwa kenan, yaro zai shigo Da abu bayan abin nan ba nasa bane, amma iyaye ba sa cikakken bincike na ma wane ne. Wasu ma idan sun zo karɓar abinsu iyaye ne suke siyan faɗan. Allah dai shi kyauta a mun. Ra'ayin Zakariya Murtala Dirmanawa. Na sadaukar ra'ayin Rusulan Shehun Kibiya da Maman Yazid Nawara da Haruna Nura Adam da kuma ra'ayin Dini Zaki da Maman Amir da Sunusi Salamun Jibir da Farida Ahmad da Zahardin Muhammad Gida, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, za kuma mu leƙa kasuwa wajen manajan 'yan talla, wato dai Muhammad Umar Sharaɗa, domin mu karɓo. To a nan kuma hukumar Hizba ce ta ce ya wajaba ta miƙa jinjinarta ga rundunar sojin ƙasar nan da ke barikin sojoji na Bokabo a nan jihar Kano. Sakamakon yadda hukumar ta samu yin aikin kamo wasu mata da ake zargin suna yawon tazibar a wani hotel da ke kusa da Bokaban, kamar yadda mataimakin babban kwamandan Hizbar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya shaidawa jakadamu Adam Abubakar Indallahi.
Cikin ikon Allah da ƙurar sa, dakarunmu na Hizba sun fita operation inda muka je wani hotel kusa da Bukabo, wanda muke godewa hukumar sojoji gaba ɗaya da commandant ɗinta, inda muka je muka kama mutane wajen 26, mata 14 da maza 12, wanda wannan mun samu ne da ƙorafe-ƙorafen al'umma wanda suka ta nuna mana yadda ake ta baɗala, wanda a can ma mun je muna operation muka ci karo da baɗala na basa, haka muka tattaro ta katan katan muka dawo da ita.
To hukumar dai ta yi roƙo ga al'umma kan su dinga sanar da su duk wani hotel da aka ga ana aiwatar da baɗala.
Anan muke ƙara kira ga al'umma inda aka ga irin waɗannan hotel hotel ana masha'a, ko gida apartment ana masha'a, ko wani waje da bai dace ba an haɗa maza da mata ana sabon Ubangiji, Allah a ci gaba da sanar da hukumar Hizba, da izinin Ubangiji za mu ci gaba da ɗaukar mataki a nan. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To da fatan Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. To a nan kuma kotun majistiri ce da ke zamanta a unguwar Koki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim Umar ta yake da wasu matasa gidan ajiya da gyaran hali bisa zargin su da laifin haɗa baki da fashi da makami. Ƙungin zargin ya bayyana cewar matasan sun yi amfani da muggan makamai sun kutsa cikin gidan wani mutum mai suna Naziru Abubakar mazaunin unguwar Ɗanladi na Sidi, sun kuma yi masa fashi da makami. Daga ƙarshe sun yanki ƙanwarsa da wuƙa, sun kuma tirsasa mata ta tura musu kuɗi a asusunta na banki. Kotun ta ayyana cewar ba ta da hurumin yin wannan shari'ar har sai sun jira shawarar lauyoyin gwamnati. Matasan da ake zargi dai sun haɗar da Abdullahi Sani da kuma Mas'ud Muhammad. Kotun dai ta aike da su gidan ajiya da gyaran hali har zuwa 18 ga wannan wata na Ogas na wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Allah kyauta ya kuma shirya. Yanzu kuma sai fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta tare da Zakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta akwai labarin da matan aure da kuma 'yan mata suka gudanar da zanga-zanga a unguwar Kofar Mata da ke nan Kano, biyo bayan kisan kan da ake yi sakamakon yin faɗan daba, inda suka fito kwansu da kwarkwata suna kuma ɗaga kwalaye domin nuna ƙin faɗan daban da wasu daga cikin matasa suke yi a yankin Kofar Matan zuwa Zango har ma da Zage. A makon dai duka an samu faɗan daba a wasu sassa daga cikin jihar Kano. Wannan labarin dai yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke cewa Allah ya shiri masu yin wannan ɗabi'ar ya kuma gyara su. Su kuwa wasu cewa suke, iyaye da kuka fito zanga-zangar nan, ya kamata ku ba hukumomi haɗin kai domin ɗaukan mataki a kan yaran naku. Su kuwa wasu cewa suke, ya kamata duk waɗanda aka kama a dinga ɗaukan mummunan mataki a kansu domin gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Labarin mu da ke biye masa baya ko shine labarin da tsohuwar matar Ahmad XM, wato Safiya, ta bayyana cewa sun kai wata 5 da rabuwarsu, kuma ta ce in suna son yin aure ne amma wasu suna mata kallon mai aure. To amma sai dai ta ba mutane da yawa mamaki biyo bayan akalla sama da wata ɗaya aka hango faifan bidiyo na Ahmad XM ɗin inda yake murnar ƙarin shekarunsa tare da ita Safiyan, har ma da yin abu wanda mutane suka ɗauka har yanzu suna tare. To wannan labarin dai shi ma yana matuƙar yamutsa zo a shafukan sada zumuntar, inda al'umma da dama suke cewa to Allah ya baki miji na gari, amma a dinga kiyaye mutunci. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar wai dama kun rabu har ma kika je taya shi murnar ƙarin shekaru kuma kike yin wani aiki kamar na matarsa, Allah dai ya kyauta. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke Allah ya baki haƙuri ya kuma sa hakan shi ya fa alkhairi. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To da fannin namu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'Yan biyar sarakan Zazu. Tijjani Adamu ne ya sanya mun idanu, sai kuma Aminu Ahmad Abbas da ya tace sauti har kuka ji mu. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.